Sannan mataki na gaba da zai baka dama ka je samu gajiyar cin rashin alheri da yake cikin rashin lafiya a matsayin ka na musulmi, ka riƙa halarto abin da zai faru a fagen tashin kiyama gobe kiyama. Za a kawo kowa kamar yadda ka sani tsirara, za a kusanto da rana kawo kan mutane kamar yadda aka yi bayani. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisi da Tirmidhi ya fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suke masu lafiya nan gau a ranar alkiyama, lokacin da suka ga ana ba masu rashin lafiya aikin lada sakamakon sun yi haƙuri da rashin lafiya, sun farba lamarin su ga Allah, sun yi magani na halal, suka ga ana ta ɗunguma musu lada, ana ta ɗunguma musu lada, ana ta ɗunguma musu lada, sai masu lafiya nan da ba su cika cuta ba sai su riƙa gurin ina ma a ce su a duniya kowace fata su aka riƙa bi da reza ana kankarewa don tsabar cuta. Sai su yi fata ina ma su ne Annabi Ayu, saboda sun ga ladan da ake ba wanda aka jaraba da rashin lafiya a nan duniya suka yadda Allah ya ci. To wannan ma zai sa in kana rashin lafiya ka riski tunanin wannan sa ka gode wa Allah, ka riski alherin da yake cikin rashin lafiya. Ga abin da zai faru gare ka inda ka bi yadda Allah ya ci.